بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau mun kai 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1430, da 440 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan 5, miladiya shekara ta 2019. Muna cikin ko kuma muna ƙarshe ƙarshen Suratul Baqara a ayan nan mai tsayi, wato ta bashi. Ina ji mun fara fassara ta sai lokaci yayi, za mu tayi daidai inda Allah ke cewa wastashidu shahidaini min rijalikum. To amma kafin nan, bayani da muke akan abin da ya shafi luga, mun fara tabawa amma ba mu ci gaba, amma ina ga za mu na koda da na minti 10 ko na minti 15. Kwanakin baya mun yi faɗi muhimmancin yare ga al'umma da kuma addini. Sakamakon haka ya sa dukkan wasu fannunnuka ya zanto ba wasu a baya ba, sun tattauna game abin da ke da alaka da ita luga. To idan mutum ya furta jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1000, za ta iya zama murakkaba, za ta iya zama mufrada. Murakkaba ita ce wadda suke ta wuce kalma ɗaya, ta kai kalma biyu ko uku ko abin da ya fi haka. Mufrad kuma shine abin da ya shafi kalma ɗaya tak, kamar ka ce Zaidu ko Muhammadu ko Kala ko Zahaba ko Ja'a. Wato mutum ya fitar da kalma guda ɗaya ne ake ce mata murakkaba, a mufrada. In kuma ta kai biyu ta zama murakkaba. Misali ce ja'a Muhammadu ko zahaba Muhammadun ko kuma menene talatin shamsu ko tala alkamaru da dai sauransu. To kaga wannan kalmomi wanda iri ne murakkabai. To idan kalmar murakkaba ne za ta zama labari. Me labari? Eh, kabar kawai shi ne labari a wajen malaman usulun. A'a, wa san labari? Labari shine wanda zai iya zama ko gaskiya ko ƙarya. Labari shine abin da ka faɗa zai iya zama gaskiya ko ƙarya, shine ake ce masa mai labari. Amma in abin da ka faɗa ba zai iya zama gaskiya ko ƙarya ba, to wannan sunansa insha'i. Haka yake a wajen malaman balaga, haka ake a wajen malaman usul. An gane wannan? To mu akan labari yanzu za mu yi magana. Yanzu misali sai ka ce Allah ya ce kaza, kaga labari kake ba mu. Ko manzon Allah ya ce kaza, kaga labari kake ba mu. Kace shugaban kasa ya ce kaza ko gwamna ya ce kaza, kaga labari kake ba mu. Haka ne ko ba haka ba ne? To gashi an ce kuma labari shine wanda zai iya zama ƙarya, zai iya zama gaskiya. Duk labarin da aka baka a duniya a haka zaka ɗauke shi, zai iya zama gaskiya, zai iya zama ƙarya. Ya rage kawai a bincika ne. Idan abin da ka faɗa aka bincika ya tabbata gaskiya, to ya zama gaskiya. Idan aka abin da ka ba aka bincika ya zama ƙarya, to labarin ne ya zama ƙarya. Wannan fa ga kowa da kowa, sai dai kawai Allah da manzonsa. Shine ba a saka cikin irin labarai wanda zai iya zama gaskiya ko ƙarya. Labarinsu kawai gaskiya ne. In Allah ya faɗa, gaskiya ne. In manzo Allah ya faɗa, gaskiya ne. To dama labarin da ƙarya ba ya shiga cikinsa a duniya labari uku ne. Mun ji guda biyu ko? Nawa? Na Allah da manzonsa. Ba a siffanta da ƙarya ne shiga. In sun faɗa kawai tsagwaransa ne gaskiya ne. To wanne ne na uku? Na uku wadda ba a siffanta shi da ƙarya shine wadda gaskiyarsa ta bayyana bisa dalili, bisa hujja. Duk wadda labarin da gaskiyarsa ta tabbata ƙarara bisa dalili na zahiri, to wannan ba ƙarya ba shafansa. Misali, ga rana ta fito, sai wani ya ce rana ta fito, kuma kai kana ganin ta, za ka iya siffanta wannan da ƙarya? A'a. Sai ka ce ga haske nan, ga shi muna gani, za a iya siffanta wannan da ƙarya? Me yasa ba za su siffanta da ƙarya ba? Ga shi nan ƙarara. To wannan shine nau'in labari kashe uku wanda ƙarya baya shiga. Amma bayan wannan, duk wani abin da labarin da bayar sunansa khabar, gaskiya za ta iya shiga, ƙarya za ta iya shiga. Shi abin da ya rage kawai bincike. Yanzu idan muna nan cikin masallaci, sai ka ce mana akwai wani mutum a tsaya waje, akwai wani mutum a tsaya waje, to ba za mu ce gaskiya ka faɗa ba, ba za mu ce ƙarya ka faɗa ba a ƙa'ida na usul. Me za mu yi? Sai mu je mu gani. Idan muka je muka ga yana tsaye, to ka zama mai gaskiya, labarin ka ya zama gaskiya, kai kuma ka zama mai gaskiya. In kuma muka je muka samu baya nan, labarin ka ya zama ƙarya, kai kuma za mu ce maka kai maƙaryaci ne. An gane wannan? Kenan in kuma ka ce ana ruwa, ana ruwa yanzu, to ba za mu ce gaskiya kake yi ba ko ƙarya kake yi, sai mu je mu gani waje. In ruwa yana zuba, ka zama mai gaskiya, labarin da ka faɗa gaskiya ne. In muka je muka samu ba ruwa ba, ka zama makaryaci, labarin ka ya zama ƙarya. Wannan fa gaddin nazari, ba ruwanmu da matsayinka a cikin al'umma, ko ƙasƙancinka ko girmanka. Kawai abin da ka faɗa, abin da muka bincika da muka samu bisa dalili shine magana. Haka na magana wajen labari, a wajen malaman usul ba a lura da girman mutum ko kaskancinsa ko shahararsa cikin al'umma ko kaskancinsa. Kawai menene ake duba da shi? Tabbatan abu. To kenan yanzu ya rage mana duk abin da kowa ya faɗa a duniyan nan, ko shugaba ko talaka, ko malami ko almajiri, ko shehi ko muridi. An gane wannan? In ya ba da labari, abin da ya rage mana mai za mu yi? Mu bincika, mu bincika. Abin da ya faɗa tabbata, malam ya zama mai gaskiya, labarin da ya faɗa gaskiya ne. In kuma abin da ya faɗa ba haka yake ba, malam ya yi ƙarya, abin da ya faɗa ƙarya ne. Ko ku gane ba ne? To amma yanzu wannan ƙa'ida ta usulu ba abinta. Akwai mutane da suka faɗi magana kawai kan ɗauka gaskiya ne, saboda ko darajarsu cikin al'umma ko ɗaukakarsu ko kuma popularity nasu. Kaga wannan kenan ya saba ma mai ƙa'ida ta usulu, ya saba ƙa'ida ta labari, kuma babu adalci a ciki, babu adalci. Idan adalci ne, kowa na ɗora abin da ya faɗa ne kan skeli. To me kuke ce idan mutum kuma ya alƙawari, ina da musaka ya ce dan yi kaza, wannan za mu ɗauka labari ne ko ba labari ba ne? Ya ce zan yi kaza, ba fa cewa an na yi ba, a gane zai yi.
In ya cika alƙawari.
Eh, ke shi ma da shiga ƙarƙashin labari ko? In ya cika alƙawari ya zama mai gaskiya, in bai cika alƙawari ba fa ya zama makareci kenan. Eh, ba zai iya zama mai yaudari ba, ba zai iya zama mai saba alkawari ba, duk zai zama, duk zai zama, zai iya zama. Idan ya cika alkawarinsa ya zama amincacce mai gaskiya, in bai cika alkawarinsa ba ya zama mayaudari makaryaci. Haka ne? Bigaddin naziri, ba ruwanmu da matsayinsa ba, ko yaro ne ko babba, ko mai mulki ko ba mulki ba. Kaga ai akwai adalci haka ko? Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. To idan mutum ya faɗi maganar da ba za ta iya ɗaukan ƙarya ko gaskiya ba, ana ce masa insha'i. Shine misali umarni, in ka ce tafi, zauna, ci, i magana, ya zama mai kenan. Dan na ce maka tafi, ba zai iya zama gaskiya ko ƙarya ba ai. Ko gane ba ne? Ai ba labari ba ne wannan, umarni ne. An gane wannan? In na ce maka ba ni kaza, me nake maka? Umarni. Sunansa insha'i. Ba zai iya ɗauka ƙarya ko gaskiya ba, kawai sunansa mai kenan? Insha'i. To irin wannan umarni ɗin wanda ake ce masa insha'i ɗin ya kasu kashi-kashi da yawa a ƙur'ani da kuma hadisi. Kun ganin malaman usulu suke so su je a hankali a hankali, suna son su bambance insha'i, wato su bambance umarni. Idan umarni ya zo daga na sama babba, wato shine sama da wanda yake ba da umarni din, kama ce Allah da halittarsa, manzon Allah da mu, ko uba da ɗansa, ko uwa da ƙaninsa, ko malami da almajirinsa, ko uwa da ɗansa. Haka ne kenan. Kaga min al'ala ila al'asfal, umarni ya zo daga sama zuwa game na ƙasa. To wannan shine ake ce masa al'amru al-haqiqi. Al'amru al-haqiqi, umarni na haƙiƙa. Dama ai na sama shi ke biyo na ƙasa umarni, ko ba haka ba ne? To idan aka samu akasin haka fa, na ƙasa ne ya biyo na sama umarni, ya zama sunansa mai addu'a. Yanzu misali ka ce Allah ba ni kuɗi, ai umarni kake. Allah ba ni lafiya, ai umarni kake, ko ba umarni ba ne? To amma kuma ai daga na ƙasa ne zuwa mai na sama. Allah ba mu, ai umarni kake, ko ba umarni ba ne? To amma wannan amur ne hakiki? A'a, ai baka kai ba. To irin wannan sunansa addu'a'u, ana ce masa mai addu'a, roƙo. Misali ka roƙi Sarkin Bauchi wani abu, ranka ya daɗe, a yi mana kaza, ɗan wanne ka yi? Ko gwamna, ranka ya daɗe, a ba mu kaza ko a mana kaza. Kaga ai umarni kake, ko ba ka ba ne? To amma umarni ne daga na ƙasa yake yi wa na sama. Kaga ba umarni ne na hakika ba. Kaga wani yana cikin mai kenan? Roƙo, sunansa addu'a. An gane wani sunansa addu'a. To idan aboki aboki ne fa, mutum abokin kace i kaza ko ban kaza, da kace ban kaza ai umarni kake masa, ko ɗauki kaza ai umarni kake masa, haka ne? To amma dukan ku daidai kuke matsayin ku, abokinka ne. Kaga wannan ba zai zama umarni na hakika ba tunda abokinka ne. Tunda umarni na hakika sai ya tashi daga na sama zuwa na ƙasa, shine umarni na hakika. To amma na abokinka ne. To kenan wannan sunansa ne al-iltimas.
Abinda malaman usul kenan suke gaya masa, aka malaman balaga ma suke ce masa al-ilmas. To mu da Hausa mai da mu fassara shi? Aboki da.